Azumin watan Ramadan ibada ce mai matuƙar daraja. Sannan wata jarabawa ce ta gwajin haƙuri, juriya da kuma imani ga al'ummar musulmi. Ɗaya daga cikin muhimman lokutan wannan wata shine lokacin sahur da buɗe baki. Idan muka kalli waɗannan lokuta, za mu ga cewa mutane sun sha bamban wajen yadda suke gudanar da su. Wani idan ya tashi sahur, ruwa kawai yake sha ya ji ya ishe shi, kuma zai kai azuminsa cikin sauƙi da walwala. Wani dabino zai ci daga 3 zuwa 5 shi kenan. Amma wani abun mamaki shine akwai mutanen da ba sa tashi yin sahur kwata-kwata. Suna cewa idan suka yi sahur ne ma azumi ya fi ba su wahala. Wani kuma zai ci abubuwa daban-daban, da gari ya waye kuma sai ya ji cikinsa yana ta kuka, yana ƙara jin wahala. To, yayin buɗe baki kuma, lokacin da kowa ya yi taɓas, da zarar an sha ruwa, wani ɗan kunu da ƙosai kawai zai sha, ya ishe shi a wannan lokaci. Amma wani yana nan a bakin kicin yana jiran kiran sallah, duk abin da aka dafa sai ya ci kafin ya yi wani kataɓus. Amma kada mu manta cewa azumi banda ibada yana da amfani sosai, musamman ga lafiyar ɗan adam. Masana kiwon lafiya sun bayyana mana cewa azumi yana rage nauyi da kuma kitse mai cutarwa a jikin mutum. Sannan yana tsaftace ciki kuma yana gyara tsarin narkar da abinci da kuma abubuwa da dama. Sai dai kuma ga masu fama da ulcer, azumi kan zama babban ƙalubale a gare su. Amma waɗanne hanyoyi kuke bi domin kada ciwon nan ya tashi lokacin azumi? Ko kuma sauran jama'a, lokacin sahur, wace dabara kuke yi domin samun sauƙin azumi? Ko kuma menene idan kuka yi ya fi wahalar da ku? A lokacin buɗe baki kuma, shin kana ɓangaren 'yan a ci dabino da kunu sannan a ci abinci bayan sallar ashan ne? Ko kuma kana ɓangaren 'yan zama bakin kicin ana jiran kiran sallah a surfa abinci? A ci wannan, a ci wancan, duk irin abincin da aka ajiye sai ka ci komai. Faɗa mana yadda kuke ji a comment section.